Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Wasu Mazan. Kashi na huɗu. Hannu Irfan ya ɗaga ya ce, "Na san dama za a zo nan, to bar ka ji, ka samu 'yar da take da buƙata ka aura. Idan duniya ta shaida ta kace, ka sake ta, ka haɗa ta da wani, ka yi jihadi, amma nan gidanka fa za su rayu. Ta yanda in so 10 'yan uwanka za su zo, za su iske ta a falanka. Haka shi ma za ka faɗa mai wajibcin baranta zuwa sabgarka in buƙatar hakan ya tashi. In ya so sai ka biya shi, ka sa mai sharaɗin barin gida daga bakin asuba har ƙarfe 12 na dare." Sannan sai kuma ya yi shiru kamun ya daki tebul ɗin ya ce, "Jiya jiya tabbas akwai yarinya da ta zo nan da kuka, tana neman alfarma, tana son amma mahaifiyarta aikin jinyar baya. Inda jiya ne tabbas ita za ta hau wannan shirin namu, domin kuwa a buƙaci take, komai aka ce za ta yi, za ta yi da gudu, sai dai ta ya za mu ganta?" Shiru Afan yayi, da alama shawarar abokin nasa ta fara kai mai ziyara. Irfan ya ce, "Mai zai hana mai sanarwar cewa za mu yi ma mutum 10 aiki kyauta, amma sai wanda ya lashe kuri'a da za mu yi? Na tabbata aka yaɗa sanarwa da gudu za ka ganta, musamman ma aikin ya kasance yau zuwa gobe, na tabbata sai ta ji ta kuma kawo kanta. In ya so sai mu kori sauran mu ce mun ɗebi wanda muke so." Ya karasa cikin dariyar mugunta. Kallon shi Affan yake baya ko kyaftawa, yana jin kamar ba adalci a cikin maganar abokin nasa, saboda idan suka sama zukatan al'umma rai kuma suka kiya, dole Allah ya tambaye su. Cikin sanyi ya ce, "Zan yi shawara na neme ka." Bai so ba, amma haka ya miƙe ya fita. Kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa. Yana zama ya ji an turo ƙofar da ƙarfi. Wani mahaukacin mari aka ɗauke fuskar Irfan da shi. A gigice yake kallon Alhaji da jiya ya kawo yar shi a mata aiki, wanda ya nemi lalata Siyama da son taɓa shi, da son ta bashi kanta na ɗan lokaci taki. Mutumin banza, mutumin hofi, shashashan likita. Anya ka san aikinka? Kun fasa bayan yarinya, me ya kai jini zuba ta kasanta? To wallahi tallahi ɗiyata ta mutu sai na maka ku a kotu. Maza ka je ka gani, cewar Alhaji yana huce. Hankalin Irfan ya masifar tashi, haka ya miƙe suka je. Duk yanda ya so ya gano dalilin da ya sa fitar jini kasawa ya yi. Dole ya nemi taimakon Affan, da kyar suka shawo kan matsalar. Amma alamu sun nuna aikin san bai ba, sai dai ba su da tabbaci har sai ta kwana 2 a wajensu kana tukunnan. Siyama ko cikin nishaɗi take tukin motar ta kai tsaye wata plaza da ke kusa da unguwarsu ta kai motar ta ba mai gadi wanki akan za ta kwana, gobe ta ɗauke. Yako anshe yana zuba godiya. Cikin nutsuwa ta shiga lungunsu. Sai ta je gidan mama ta iske ta kwance, sai Abdul a gefenta. Murmushi suka sakar ma juna kamun ta ce, "Saniya Abdul, kai ne a wajenta?" Kai ya ɗaga mata, yana miƙewa ya fito tsakar gida. Ita ma ta biyo sa tare da zama bisa bulon da suke raba ƙofa. Shi ma ya ɗauki ɗaya ya zauna tare da zuba tagumi da hannu biyu, ya zuba ma kyakkyawar fuskar ta ido yana kallo. Wata iriyar kunya ta saukar mata, cikin rawar murya ta ce, "Ya wannan kallon fa?" Ɗan murmushi ya ce, "Siyama, wallahi kina da wani irin sihirtaccen kyau na musamman. Ga ki fara, ga gashi, ga manyan ido, ga ƙaramin lips, ga fara'a, ga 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 ke da yawa dai. Shi yasa so da yawa nake jin nauyin tunkarar ki da wata maganar, saboda na san ruwa ba sa'an kwando ba ne." Ɗan murmushi dai ta ce, "Ya Abdul kenan, a duk irin matsayin da ka ɗauke ni, to wanda na ɗauke ka yafi haka. Kar ka manta farkon zuwan mu unguwar nan babu wulakancin da ba a mana ba. Wasu ma suna ganin mu ɗin nan mayu ne. An zage ni, an zagi mahaifiyata, an jefe mu, an cire mana ƙofa, an hana kowa ya raɓe mu. Kai ne ɗaya tal da kake tare da ni, to don me tsoro na zai shiga ranka? Sam bana jin daɗin wannan maganar idan kana yin ta. Bana layin masu manta alkawari, duk girman sharri, duk abin da kake so, kai tsaye za ka yi magana. In bai saba ma shari'a ba, zan ma. Na gode Siyama," ya ce yana kau da kai gefe da jin buguwar zuciya. A hankali ta kashe shirin nasu da faɗin, "Wasu mazan kyan mace bai sha musu kai ba, in dai sun same ta da dukiya to za su yi ta kawo mata hari kamar yadda nake ciki a yanzu.
Kar ka yi mamakin duk masu cewa suna sona a yanzu. Iyalansu na can ba su da ko sisi. Kai ko ma akwai kuɗin, babu kulawa. Ana ha'intar matan da ke auren wasu, auren masu kuɗi. Zaka ga ko kyauta za a yi ba a musu, ana ganin suna auren mai kuɗi. Zaka ga in hidima za su yi ba a ba su ko sisi. Fatan mutum kawai in tashi ta tashi, shi a kira shi a bashi. Shin rayuwa za ta yiwu a haka? Wasu mutanen ba sa kyautawa. Wasu mutanen ba sa kyauta sadaka sai da dalili. Ban san adadin mutumin da na roka kuɗi ba da Allah akan su mun taimako na nemi lafiyar mahaifiyata, amma babu wanda ya min, babu kuma wanda ya bani wani uzuri, sai dai dukkan wanda zan ce ya bani zai ce shi ma ga abin da yake so na basa daga dukiyar da Allah ya min a jikina. Wannan dalili ne yasa na tsani wasu mazan, saboda ba Allah a ransu. Kuma ni ba zan taɓa auren mai kuɗi ba, saboda ba kowa zai share hawayenka ba. Kuɗinsu suna ba da su ne inda suka san za su amshe shi. Kuma ni ba zan sake neman alfarmar wani ba. Zan tashi tsaye wajen ganin kyauna ya zama jarin da zan biya buƙatar mahaifiyata. Zan zuba kuɗi ta yanda zan kwashi kuɗi. Ta karasa, hawaye na sako mata na bakin ciki. Inda an samu mai mata dan Allah, ta ya za ta yarda ta faɗa halaka haka? Ta tabbata dole wasu in sun ƙyale ta, wasu su taimake ta. Sai dai in ta tuno da babu wanda ta roƙa balle abin ya zame mata bashi, ta kan samu nutsuwar zuci. Ajiyar zuciya Abdul ya sauke ya ce, haka ne Siyama, ni ma wallahi ba a san raina kike wannan harkar ba. Ki ma yi magana da wani namiji. Gaskiya ni bana farin ba farin ciki nake ba, sai dai babu yadda za a yi mu zuba ma mama ido tana cikin wannan halin. Da gani har ku ba mu da hanyar samu. Kana za mu kuma sake gaya wa Allah, insha Allah mama za ta warke. Allah ya amince ya Abdul, Allah ya yarda, ta ce tana tsare shi da manyan idanunta. Ido ya ɗan limshe tare da ware su akanta. Murya can kasa sosai ya ce, Siyama, baki ga yadda kika yi kyau ba? Anya alhazawa za su bar makaramin kwaro ko irina? Baki ta turo cikin shagwaba ta ce, ni fa bana son alhaza wannan yaya. Kai ne kai, ni ba ma aure zan ba, ina tare da mama. Ido ya zaro yana langwabar da kai ya ce, dan Allah a'a Siyama na, karki min haka kin ji? Ni da har ina cewa sai kuma yayi shiru. Idonta ta zuba mai, akwai ta da kaifin basira. Cikin lokacin ta gama gano me zai ce, ta yi murmushi ta ce, ya Abdul kenan. Sake fuskantar ta yi sosai ya ce, wallahi tallahi Siyama ina son ki so mai tsanani, ina so na rayu da ke rayuwa ta har abada. Sai dai zuciyata ta kasa samun nutsuwa da hakan. Na rasa dalili, ina ji kamar wani zai zama shamaki a tsakaninmu. Yaya kar ka ji komai, babu wani shamaki a tsakaninmu in dai har iyayenka sun amince da ni. Ni kuma na maka alkawarin aure, zan so ka domin Allah, zan zauna da kai zaman biyayya. Cikin farin ciki ya ce, nagode, nagode sosai Siyama. Allah ya tashi kafaɗin mama ta ga auren mu ko? Murmushi ta yi ta ce, amin yaya, amma godiyan nan ai ta yi yawa. Ko wani ka kawo ka ce ka bani zan karɓa da hannu biyu, balle kai da kanka. Siyama kin gama mun komai, I love you. Cikin jin kunya ta rufe fuskar ta tare da tashi ta koma ɗaki. Shi kuma ya fita yana jin zuciyar shi fes kamar an ɗauke dutse da ya faɗa mata sirrin zuciyar shi. Allah sarki. Can ko Afan, ɓangaren Afan, sai ƙarfe 5 ya dawo gida, amma bai bari kowa ya ji dawowarsa ba, don bai ma zo da mota ba. Irfan ya sa ya ɗauke sa ta ƙofar baya ya zagaya ya shiga ta kicin ɗinsu. Momi har ɗakin shi kai tsaye ya faɗa kan gadon shi. Ko takalma bai cire ba, gabaki ɗaya maganganun Irfan ke mai yawo a ƙwaƙwalwa. Tabbas haka ne, babu abin da kuɗi baya yi, kuma jihadi za ya yi ya auri wadda bai so, kuma ya haɗa ta da masoyinta, musamman ma in an yi sa'a suna son auren. Amma ba halin yi, kawai sai ya yi cinikinsu ya wuce wurin. Wayarsa ya ɗauka ya fara kiran Irfan, yana ɗauka ya ce, shawarar da ka bayar ta yi, a fara sanarwa, za mu yi aikin wa mutum 10 insha Allahu, amma wallahi ka samo min tagayyararru sai na ci ubanka. Mace za ka samo min wacce ta kai mace, ta yanda da na nuna ta wa iyayena za su san cewa yes ta yi. Dariya Irfan ya sheke da ita ya ce, ka bar komai a hannuna. Addu'a ta Allah ya maido mana da wannan 'yar buzuwar, don ita za ta hau plan ɗinmu. Oho dai, ba na son wacce ta lalace da yawa.
Ka san da wadda zaka haɗa. Kana in zaka je dinan Hashim Bello, ka zo ka ɗauke ni. Na ga ya matsa min da kira. Irfan ya ce, "Wallahi ba zan je ba, saboda har yanzu fuskata a kumbure take. Marin da wannan tsinannen ya min ba ta saɓe ba. Yanzu haka sai da na gama gasa ta. Allah na ma yi tunanin haƙorana sun fita. Ka san ba ni da kwari." Dariya sosai Afan ya sake da ta kara ma fuskar shi mahaukacin kyau. Dan shi dama keta ce kawai zai gani kaga dariyarsa, amma kullum fuskarsa a murtuke kamar tsohon kullun koko. Cikin jin haushi Irfan ya ce, "Ai dama na san ba ta yadda za a yi ka tausaya min." Ya kashe wayarsa kawai yana tsaki. Murmushi Afan ya yana buɗe data don shiga WhatsApp. Sai da ya duba numban Hashim Bello ya ga adres ɗin da za su yi dinner, har ya turo mai, kana ya buɗe saƙon Aisha da ya yi saving da Diasis. Irin abin da ya ji Ummi ta ce ma Daddy sai da ya sanya kansa sarawa. Tsawon lokaci kamun ya sauke ajiyar zuciya, a jere tashi ya shiga toilet ya fara wanka, yana ta jin kukan iyayen nasa har cikin kwakwalwarsa. A daddafe ya gama, ya shirya cikin wata haɗaɗɗiyar jallabiya milk ya tafi masallaci. Bai shigo ba sai ƙarfe 8. Wani wanka ya cikin shadda ash, ya zuba mata komai black kalar aikin da aka yi ma. Ya kafa hula tare da ɗaura agogo a tsakiyar hannun shi, ya feshe jikinsa da turare ya fito. "Yaushe ka dawo?" In ji Momi tana zuba mai idanta da san babu walwala a fuskarta. "An ɗan jima," ya ce yana mai da hankalinsa ga Daddy da ya yi zurfi a tunaninsa. A hankali ya taɓo Daddy, a firgice kalle yana sakin murmushi na yake ya ce, "Affan, ka dawo, ya ofis?" Sosai tausayin mahaifinsa ya rufe shi. Ya san lalurarsa da ke tashi duk sanda aka yi mai maganar aure yake hana mahaifin nashi fuskantarsa da maganar da Ummi ke takura mai. Cikin son sanya farin ciki a zukatansa ya ce, "Kunin addu'a, zan je na ga wata yarinya." Da kyar ya iya karasawa saboda kansa da ya shiga sara mai. "Mene?" suka haɗa baki wajen faɗa, ciki kuwa har da Ummi da fitowarta daga ɗaki kenan. Da sassarfa ya ƙarasa dawowa kusa da shi ta ce, da sassarfa ta ƙarasa dawowa kusa da shi ta ce, "Afanu, menene na ji kana faɗa?" Da kyar ya iya maimaita musu yana miƙewa da sauri don baya so su ga hawayen da ke shirin wanke mai fuska. Sassanyar guda suka saki yayin da Daddy ba kunya ya miƙe ya rungume Momi cikin farin ciki yana sumbatar goshinta ya ce, "Alhamdulillah, addu'ar mu ta karɓu." Ummi kuwa cikin ɗaga murya ta ce, "Afanu, don Allah ka tsara ta, ka ji ko, ta yanda za ta so ka sosai. Kaga kai jini na ne, kyakkyawa da kai, amma wannan girman kanka ajiye shi a gefe. Allah ya maka albarka. Ubanka ma na fasa ɗaga mai nono, zai yi dawwama cikin rigata har ranar da za a samu masu wanke ni in na zama gawa." Afan ko tsaf ya ji me ta ce, amma ko bi ta kanta bai ba. Kai tsaye ɗaya daga cikin motocin nashi ya ɗauka ya tada da bismillah tare da murzata ya fita daga gidan. Ya cilla hancin motar a bakin titi tare da sarrafa steering a hankali cike da ƙwarewa da tarin nutsuwa har zuwa haɗaɗɗen wajen da za su yi dinner, wato guest house ɗin Mangal. Ko da ya yi parking ɗin motar, zamansa ya yi abin shi tare da cire hularsa, ya ɗora kafarsa a kan steering tare da tura kujerar baya, ya sanya hannu biyu ya dafa kansa, ya zamana yana kallon saman rufin motar. Tsawon 30 minutes yana wannan nazarin, kamar wasa wasu siraran hawaye suka fito mai, wanda shi kaɗai ya san ko na me. A zabure ya miƙe jin wani sassanyen kamshi mai masifar daɗi da ya daki hancinsa. Duk da glass ɗin kaɗan ya sauke bai hana kamshin ya daki hancin nasa ba. Ido ya limshe yana ware su waje don ganin wani babban alhaji ne ya mallaki wannan turare mai tsada. Shiga hurumin mutane baya tsaransa, amma ya zama wajibi ya ji sunan turaren nan don ya masa. Da sauri ya buɗe motar ya fito yana ɗaukar sauran ruwansa, ya wanke fuskarsa, ya bi sawun inda yake jin kamshin tare da gyara takunsa don kar a samu matsala. Siyama. Tun da yamma Safi yake kiranta take ce don Allah ta halarci dinner tasu, ta amsa mata da insha Allahu. Waya ta ma Abdul akan za ta je, ya ce shikenan zai shigo in ya samu time, ta ce shikenan. Sai da ta tabbatar ta gama shiryawa mama, sai da ta tabbatar ta gama shirya mama da sa mata gidan sauro, kana ta fada wanka. Wani green din material mai mahaukacin tsada, ɗaya daga cikin wanda ta saya ta ɗauka ta zura tare da wata sarka mai tsada. Ita kanta ta ji daɗi domin ko yau babu abin goma na aro a jikinta, duka da kuɗinta ta siya.
Ɗinki ya zauna cif cif a kyakkyawar surarta, kai baka ce na sauri ba ne. Shiri ta yi sosai, ta shafe fuskarta da fauda tare da zurara kwalli, ta murza ma lips ɗinta mai kaɗan, kana ta kafa ɗauri. Don dama gwanar gayo ce. Sirtaccen turarenta ta sanya kamar kullum, tare da ɗaukar kiɗin motarta da jakarta da take dankare da kuɗi, ta zo har inda ta ajiye ta, ta karɓa cikin nutsuwa. Ita ma take tukin tana yi tana sauraron karatun Alkur'ani har ta karasa wajen dinner. Sanda ta isa, ba kowa a wajen sai uwayen motoci da ta tabbatar kowa na can yayi nesa akan abin da ya kai shi. Tsawon lokaci kamun ta je wajen tsit, ta ji wajen tsit, ko kiɗan babu. Cikin nutsuwa ta fito tare da bi ta gaban motar Afan ta wuce ta shiga. Sai ta iski ango da amarya suna yanka kek, yayin da kowa ya maida hankalinsa a kansu. Mafarin kashe kiɗan kenan. Cikin kamala take taku, lokaci ɗaya kamshinta ya sanar da al'ummar zuwanta, musamman ma amarya. Kutumar uba, kallo ya koma sama, cewar MC. Ya mamanta da akwai speaker a hannunsa, sai ga sautin saras ya karaɗe wajen. Cike da wayewa, ba tsoro ko rashin sabo a tattare da Siyama, ta karasa har inda suke tare da miƙa ma amarya hannu alamar taya murna. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashe na gaba don jin ci gaban labarin, kuma huta lafiya.